Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji babban kotun tarayya da ke Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, ta haramtawa hukumar bincike da kula da zirga-zirgar ababen hawa kwacewa ko kuma tarar masu ababen hawa. Janar Tukur Gusau ya musanta matar Seaman Abbas Harun na cewa ya je sallah.
Ba maganar sallah. In kana maganar sallah, a kowane barikin soja ka je, akwai coci guda biyu, akwai masallaci.
Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Babban kotun tarayya da ke Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, ta haramtawa hukumar bincike da kula da zirga-zirgar ababen hawa ƙwace ko tarar masu ababen hawa. Alkaliyar kotun ta zartar da hukuncin. Mai shari'a Maha ta ce babu wata doka da ta ba VIO damar sayarwa ko kamawa ko cin tarar ababen hawa. Wani lauya, Abubakar Marshal ne mai rajin kare hakkin bil'adama, ya shigar da kara kuma kotu ta saurari kokensa, inda hukuncin kotun ya ce cin tarar kowane irin abun hawa bai dace ba kuma ya sabawa doka. Kotun ta kuma yi umarnin hana duk wani mai aiki da yawun VIO ci gaba da keta hakkin 'yan Najeriya da yancinsu na walwala. Kotu ce kawai ke da yancin saka tara kan abun hawa da aka kama da saba doka, a cewar alkaliyar kotu. Sannan kuma ta kar da cewa hukumar da ke ƙarƙashin ikon ministan Abuja babu wata doka da ta ba su damar sayarwa da kama ababen hawa tare da cin su tara. Mai magana da yawun hedikwatan tsaron Najeriya, Janar Tukur Gusau, ya ce babu maganan zuwa sallah a kes ɗin Seaman Abbas Haruna, kamar yadda matarsa ta bayyana a gidan talabijin na Brekete Family.
Ba maganar sallah. In kana maganar sallah, a kowane barikin soja ka je, akwai coci guda biyu, akwai masallaci. Idan ba a so mutane su je su yi sallah, don me za a gina wa'annan wuraren? Ba gaskiya ba ne. A kotu babu inda maganar sallah ta fito. Magana ne ana parade, ana ma sojoji jawabi, ya tashi yana
A wani taron manema labarai da ta kira a Abuja, hedikwatan tsaro ta ce an sallami Seaman Abbas daga aiki ne bayan kotun soji ta same shi da laifuka uku da ake zarginsa da aikatawa. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar tsaron Najeriya, Brigadier Janar Tukur Gusau, ya shaidawa BBC cewa Seaman Abbas Haruna ya yi wasu abubuwa na rashin da'a. Janar Tukur Gusau ya ce kwamandan bataliya da wannan soja ke aiki ya kasance yana magana da sojojinsa, to sai shi Seaman Abbas ya fara surutu da kuma wasu abubuwa na rashin da'a. To sakamakon haka sai kwamandan ya ce mishi ya kai kansa wani ɗaki da ake tsare mutane idan suka yi laifi, to sai ya ki zuwa. Daga nan ne sai kwamandan ya ce tunda ya ki zuwa, to a karɓi bindiga da ke hannunsa. To maimakon ya mika bindigar sai ya fara harbe-harbe har sai da ya fitar da harsashe 16. To Allah ya kiyaye ba a harbi kowa ba. Tukur Gusau ya ce a ɓangaren aikin soja ba a wasa da batun bindiga ko harsashi, domin harsashi ɗaya idan soja ya fitar sai an bibiya an ga me yasa ya fitar da shi. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sojin Najeriya ya ce bisa ga wannan aka tuhume shi, inda aka tura shi kotun soja, kuma ko da aka kai shi ya amsa laifinsa. Kan haka ne kotu ta tuhume shi da aikata laifukan uku. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.